Sharif, littafi na 18. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin Sharif, littafi na 18. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda da sauri ta nufi wurin, a zuciyarta tana fatan a ce shi ɗin ne, ba wai wani ba mai kama da motansa ba, since ba a ganin na cikin motan. A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wurin muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafi na ci gaba kenan ko? Are you still here? Baka tafi ba? Shuraihu said that when he entered the office, he saw Mahmud walking. Kallonsa Mahmud ɗin yana faɗin, "Eh, har yanzu ina nan. Ina son ma an kammala wannan lissafi ne, cause chief accountant yana jiran in tura mishi. That's why na zauna, ina son ma in ƙarisa." Samun wuri Shuraihu yayi ya zauna yana duban sa tare da cewa, There is something I want to talk about. That's why I am following you here." Dago kai Mahmud ɗin yayi yana ɗan dakatawa daga latsa kwamfuta da yake yi tare da kallon Shuraihu ya ce, "Okay, ina jin ka. Allah ya sa dai lafiya." Murmushi Shuraihu ya ce, "Lafiya lau, sai alheri." Sai ya gyara zamansa sosai akan chair ɗin ya zauna tare da faɗin, "Ina son ma ka fahimce ni kuma ka fahimci magana ta, Mahmud. Na san zaka ji maganar tawa ta zo maka wata iriya, amma kuma ni a gani na ƙaruwan mu ne sosai. Abin da za mu samu a kamfanin nan kaɗan ne ma da wanda aikin da za mu yi zai bamu." Sai ɗan ja numfashi yana ƙoƙarin kamo bakin zaren ta inda ma zai fara sanar da Mahmud ɗin ya fahimce shi. Yayin da shi ma ya natsu sosai ya zuba masa idanuwa yana jiran me ma zai ce. "Na san abubuwa da ke faruwa a game da wannan kwangilar da muka amsa na su Mr. Peter, kuma ma ka san a halin da su Alhaji Inuwa suke ciki a game da son dole sai sun samu hannun jari a cikin kamfanin nan. To shine ma muke so mu haɗu mu taimaka musu kamar yadda ma suke buƙata. They promise us more money than we will get in this job. Ka san ma cewa dai idan mun yi aiki a wannan kamfanin ba wani abun kirki za mu samu ba. Kawai dai za mu haɓaka kamfanin ne, amma ba wai don ma mu za mu ƙaru ba. Shi yasa suka yi mana wannan tayin na musamman domin dai mu taimaka musu akan aikinsu. Aikin nan ya lalace ko kuma su samu wata shiya daga ciki abin da suke buƙata daga gare mu don mu ma mu ƙaru, ba wai mu ƙara su su kaɗai ba." Mahmud wanda ya yi kasake yana kallon Shuraihu da ke ko tsoro ma babu yana koro bayani. Mamaki sosai ne ya cika wanda ma ya sa ya kasa magana, sai buɗe baki da hanci kawai da yake yana bin shi da wani kallo kamar ya samu TV. A yanda ya fahimci maganar Shuraihu, abun ya ɗaure masa kai matuƙa. Bai taɓa tunanin Shuraihu yana ɗaya daga cikin waɗanda za su ga sun durƙusar da wannan kamfani don kawai da ya samun abun duniya ba. Duba da yadda ya ga Sharif ɗin ya taimaka masa a rayuwa, abun mamaki lokaci guda Shuraihu ya zo ya samu aiki a wannan kamfanin, aka ba shi muƙamin manaja kuma, amma wai yau da shi ake son haɗa baki domin a durƙusar da kamfanin. After all, ya san cewa muddin suka yi wannan aikin ba ƙaramin ci gaba kamfanin za ta samu ba, kuma ba ƙaramin maƙudan kuɗi za a samu ba. Za ta iya suna fiye da ma ƙasanmu a cikin nan. Za ta iya suna fiye da iya ƙasanmu ne sunan nata, tunda aikin da za su yi ya haɗa na haɗaka ne da ƙasashe daban-daban na ƙetare. Har a cikin ransa ya ji babu daɗi da jin zancen Shuraihu, wanda yana jin cewa ba zai taɓa aminta da wannan kamfanin ba domin dai ya haɗa hannu da su domin dai ganin bayan wannan kamfani, ba zai taɓa aikatawa ba. Ko me zai samu kuwa baya jin ma zai iya taimakawa a wannan zaluncin. Shi yasa ya buɗe baki ya ce, "MD, ban taɓa tunanin waɗannan maganganun za su fito daga bakinka ba wallahi. Haba kai kuwa. Ko ma me za mu samu a ina, ai ina ganin ma bai kai ma wannan kamfanin ba. Kar fa ka manta ƙarƙashin ta kake aiki. Idan kuma ka ƙi ci gaban su, menene amfanin zamanka da su? Menene kuma amfanin zamanka a cikin kamfanin? Ai idan ma kana son kai alfahari da shi ne, to ka taimaka wurin da ka san ma kana samun guminka, a ce sun fi kowa ci gaba, ba wai ma ka ba da goyon bayan durƙushewarsu domin kai ka samu ci gaban kanka ba. Duk da ma a wannan abun ba ma batun ci gaba a ciki, sai ma koma baya da za a samu." Shuraihu dariya ya ɗan yi kaɗan yana cewa, "To banda abunka Mahmud, ina ci gaba a nan? Ina yi maka zancen miliyoyin kuɗi ne fa wanda za mu samu a wannan aikin in ma mun taimaka musu, su ma sun samu.
Kana ganin anan za mu samu ne? Iyakan fa a biya mu albashinmu ne. Shikenan fa. Kaga idan ma za ka yi aikin nan, kawai dai ka faɗa min musamman abun yi, tunda sai da taimakon ka ma za mu samu biyan buƙata cikin sauƙi. $15 million suka yi maka alƙawari in har ma za ka ba mu haɗin kai. Girgiza kansa ya soma yi tare da furta, "Ne ba za a yi wannan cin amanar da ni ba. Ba zan iya taimakawa ba, MD, gaskiya kenan." Ba za ka yi taimakawa ba? Shuraihun ya maimaita zancen nasa cike da tsantsar mamakin jin furucinsa, tunda a tunaninsa ma da ya ji kuɗin ma zai samu, da ya ji kuɗin da zai samu ma shikenan zai bada haɗin kai. Shi kuma sai ya bashi ma tabbacin cewa ma ƙwarai kuwa ba zan iya ba, a inda ma Allah ya ajiye ni a nan ni zan zauna. Tamkar cin amana ne wannan, bayan ka san cewa kamfanin su su suke da alhakin gudanar da ayyukan nan, amma kuma don son zuciya a ce mun ɓata komai domin dai wasu su samu. Ai ni ma ina son a ci gaba wurin aikina, ba zai yiwu ba tunda dai ba da su nake aiki ba, a nan nake aiki. Don haka ma ba zan so ganin durƙushewar ma'aikatan nan ba, ba zan taɓa yadda da hannuna a durƙushewar ta ba. Shiru Shuraihu yayi yana mamakin maganganun Mahmud ɗin. Ya san cewa shine supervisor na kamfanin gaba ɗaya, wanda sai da sahalewarsa ake shigowa da kaya kuma a fita da su. Shine jagaba da in har ma suka saka shi a tafiyan nan komai zai zo musu da sauƙi. Za su iya ɓata shirin ma'aikatan ma, su durƙusar da ma'aikatan gabaki ɗayanta, su durƙusar da ayyukanta. Amma kuma gashi ya nuna ma bai amince musu da wannan tayi da suka yi masa ba. In fact, ya ce shi fa ba kuɗi ne a gaban shi ba. Mahmud wanda ya mayar da kansa ya ci gaba da latsa kwamfutan nashi ba tare da ya sake bi ta kan Shuraihu ba, sai dai kan a ransa yana tunanin zancen Shuraihu ɗin da ya tsaya mishi a rai. Miƙewa ya ce, "Let me pass, but think again, Mahmud. You still have a chance if you agree." Ɗago kai yayi ya ɗan tsira masa ido, but ma bai ce mishi komai ba, har ya fice yana faman bin sa da kallo. Sai da ya rufe kofan before ma ya ja numfashi yana girgiza kansa. Dole wani abu a kai, tabbas ba zai taɓa yadda su ci galaba akan kamfanin nan ba. Dole ne ya sanar da Sharif halin da ake ciki, amma kuma ba wai sanarwa ba ne ta yanda ma Sharif ɗin zai amince da maganar yake tunani, tunda ya san yadda Sharif ɗin ma ya ɗauki Shuraihu a wannan ma'aikatan. Suna ɗasawa sosai kuma ma ya yarda da shi matuƙa. Shi kansa yana mamakin me yasa Shuraihu yake son cin amanar Sharif. Amma ko menene dole ya san abun yi. Dole su canza taku akan wannan aikin nasu. Ya kamata ya san ta ina ma zai bullo wannan lamarin, domin abun da ya shigo yanzu ba ƙaramin abu ba ne, babba ne. Shi kansa Shuraihu ya shiga zulumi da tunanin abin da zai biyo baya, kasancewar Mahmud bai ba su goyon baya ba, tunda bai taɓa tunanin hakan ba. Gashi yanzu ya bayyana mishi ƙudurinsu kuma ma ya ƙi ya ba su goyon baya. Fargabansa idan ma kuma ya sanar da Sharif ɗin fa, wannan fa babban ganganci ne. Idan ya sanar mishi tamkar ma ya gama rusa mishi mafarkinsa ne. Shikenan zai rasa aikinsa. Sharif dole ma zai kore shi. Ya ga samu ya ga rashi kenan. Shi bai samu kuɗin su Alhaji Inuwa ba, sannan kuma ya rasa babban aikinsa. Me zai yi kenan? Hankalinsa ya tashi fa ba kaɗan ba. Don haka ya koma ofis ɗinsa ya kira numba Alhaji Inuwa ya zayyane mishi halin da ake ciki. Shi kansa ya ruɗe kuma ya shiga damuwa. Yanzu ya yake ganin za mu yi? Gaskiya akwai matsala Alhaji, tunda har ya ƙi amincewa kuma gashi ma ya san sirrinmu. Duk abin da ya biyo baya dole mu zai zarga, kuma na tabbatar Mahmud ba lallai ma ya bar zancen a iya cikinsa ba. Dole zai fesar wa Sharif ya san halin da ake ciki. To in haka ne za mu ƙara mishi kuɗi ko ma zai amince mana. Ka yi masa tayin naira miliyan 20 dola domin samun amincewarsa. Shiru Shuraihu ya yi yana tunanin anya Mahmud zai amince, amma sai ce, shikenan Alhaji, ko me ma kenan in akwai to zan sake tuntuɓar ku akan maganan. And if he does not agree, then we know what to do next. Okay sir. Daga nan ya sallama da shi ya kashe wayan tare da soma sintiri a cikin ofis ɗin nasa. Yana yin cizon yatsa yana tunani ta yaya ya kamata ya bullo ma wannan al'amari mai mugun wahala da kuma rikirkitarwa. Direct wurin motan Maryamu ta nufa, zuciyarta na ɗan bugawa da ƙarfi duk da ma farin ciki da zumuɗin saka ran ganin Sharif ne ba wai wani abu ba. Ita dai a saninta wannan ne mota da yake hawa, shi yasa ma da ta isa bakin motan sai ta saka hannuwa ta buɗe back door. Nan idanuwanta suka sauka a kansa yana zaune a ya ɗaura earphone a kunnensa. Babu hula a kansa sai wannan askin nashi mai tarin gashi a gaba. Ya sha gyara ya yi baƙi siɗik. Jikinsa sanye da white suit, komai na jikinsa white color ne. Inda ya ɗaura kansa a jikin kujera ya lafe sosai kansa a sama idanuwansa a lumshe.
Jin an buɗe motan shine dalilin da ya sa ma ya buɗe ɗan madaidaiciyan idanuwansa da suka yi fari tar gwanin ban sha'awa. Ko kaɗan bai juyo ya kalli inda Maryamun take tsaye ba, saboda ya san cewa ba zai wuce ita ɗin ba ce. Yana buƙatar kallon baƙar fuska, shi yasa ma ya tayar da mota. Hakan ne yasa Maryamu ta yi saurin shigewa ciki, jikinta yana rawa, ba ta yi gigin zama mishi a kujera ba since he warning her from the beginning. A ƙasa ta zauna tana manne fuskarta a jikin kujeran gaba tana faman leƙen fuskarsa. Zuciyarta na mata wani irin sanyi wanda take ji har a cikin ƙasan zuciyarta. A hankali duk wani kasala da damuwa ya soma gushe mata. Ba ta ganin komai sai fuskar Sharif wanda take mata ƙawa da saka ta a nishaɗi da manta inda take a duniya. Tun da ta kafa mishi idanuwa bata ɗauke su a kansa ba, sai faman haɗiyan yawu take yi tana lumshe idanuwa kamar ma mai jin barci. Wanda shi Sharif bai san ma a halin da ake ciki ba, domin tun da ya taka mota ya soma tafiya sai ya ƙure ƙaran waƙar da ya sa. Yana kaɗa kansa a hankali tare da son gusar da ɓacin ran da ke cikin zuciyarsa. Har a ransa haushi da takaicin ɗauko yarinyar yake yi, wanda da ƙyar Daddy ya tilasta mishi akan dole sai ya ɗauko ta, shi yasa yake jin ɓacin rai a zuciyarsa. Dalilin da yasa ya ɗaura earphone a kunninsa kenan, yana sauraron waƙar da zai kwantar masa da hankali don manta halin da yake ciki. A cikin ƙanƙanin lokaci ya iso gida saboda gudun da ya sharara akan kwalta. Ana buɗe masa gida ya harba motan ciki zuwa parking space. Dakatar da motan yayi yana faman ajiyan zuciya a hankali tare da lumshe idanuwa, yana cizon leɓe yana jiran yarinyar ta fito sannan shi ma ya fita. A sa'ilin ita ma Maryamu ta dawo hayyacinta, bata san cewa an kawo ba sai da ma ta kalli haraban gidan ta ga inda ma suke. Sannan ne ma fa ta saka hannuwa tana buɗe motan da sauri ta fice, har tana sake waigensa, sannan ma ta rufo ƙofa ta wuce cikin gida tana harɗe ƙafafuwa kamar ma za ta kife don gajiya da nauyin jakar da ke bayanta. Tana shiga falo babu kowa, shi yasa kai tsaye ta wuce ɗakinta tare da zare jakar daga bayanta tun kafin ma ta kai, saboda ba ƙaramin azaba ƙafafuwanta suke yi mata ba tunda dai bata saba da wannan jibgegiyar jakar ba da aka cika mata da littattafai wanda zaka ce duwatsu ne aka sa a ciki. Tun fitanta shi kuma Sharif ɗin yaki fitowa a mota bare ma ya buɗe idanuwansa, sai da ya tabbatar da ta daɗe da ficewa sannan ya buɗe ido ya zare earphone ɗin daga kunninsa. Ya zare earphone ɗin daga kunninsa, wayansa ya cire yana buɗe motan, ya saka kafafuwansa a waje. Before ya zaro jikinsa ya fito gaba ɗaya yana riƙe da jakar aikinsa. Wayansa kuma a hannuwa ya nufi cikin gida kansa kai tsaye inda fuskarsa kaɗai za ta nuna iya tsananin gajiya da ya kwaso za ka gani. Shigansa cikin falon ya yi daidai da fitowar Momi daga ɗakinta, ta biyo steps tana saukowa. Doguwar riga ce a jikinta mai sauƙin nauyi, fara ƙal da ɗigo-ɗigon kore. Ƙafafuwanta sanye da slippers, kanta kuma ta ɗaura baƙin ɗan kwali. Idanuwanta ta sauke akan Sharif ɗin tana kallon sa ba tare ma da ta furta komai ba. Shi ma idanuwansa akan ta yana ɗan narke ido tare da nufan inda take. "Mom, barka," ya furta a sa'ilin da ya iso kusa da ita yana ɗan kawar da kansa daga kallon da take mishi. Ita kuma kallon tuhuma take mishi tare da cewa, "Ban ji sallaman ka ba." "Mom, na yi da na shigo fa." Hararansa ta ce, "Kai ɗin? Dama ban san halinka ba ne, ai da kayi tun da dai dama ban san halinka ba ne ba ma sai ka faɗa min haka. Ai da kayi kuma da na ji, da zaka wani cewa kayi." "Momi," ya furta yana narke fuska ya ma kasa kallon cikin idonta. Ka daina fa kirana tunda ma baka jin magana ta. Ba za ka daina wannan ɗabi'ar taka ba ko? Eh? Sallama ya gagari ɗan musulmi bayan sarai da ciwon baki, ba ciwon baki kake ba. Muryar da zaka ɗaga kawai ka buga sallama kowa ya ji, amma kana ganin kamar kayi asara in ka aikata haka. Sai ta ja tsaki cike da ɓacin rai. Sanyi jikin Sharif ɗin yayi, but ma ya gaza ɗago kai ya kalle ta saboda baya son masu haɗa idanuwa da ita. Wucewa ta yi za ta nufi kicin har ta gota shi sannan ta ce, "Ina fatan ka ɗauko Maryam daga makaranta." "Eh, na ɗauko ta," ya amsa yana bin bayanta da kallo. Bata ce mishi komai ba ta wuce kicin kai tsaye. Shi kuma sai ya kasa tafiya saboda yadda momin ta nuna masa, ya san ranta ya ɓace. Sai da ya ɗan ja lokaci a tsaye a wurin sannan ya wuce ɗakinsa since ya gaji sosai. Wanka ya so ya yi ya samu relief, shi yasa yana shiga ya soma kwaɓe fuskansa ya faɗa wanka. Maryamu kuwa tunda ta shiga ɗakin ta sai ta jefar da jakarta akan gado tare da hawa kai ta zauna tana sauke numfashi wahala. Sai a lokacin yanzu ta ji wata muguwar yunwa tana kwakulanta. Miƙewa ta yi ta cire kayan jikinta duk da ta zuba.
Duk ta zuba a saman gado. Sannan ta buɗe closet ɗinta ta ciro riga da wando 'yan kanti da saka a jikinta bayan ta saka underdress. Kayan masu taushi ne kalan peach, sai rigan da aka yi mishi kwalliya saƙar farar zare. Kamar aiki a gaba ɗaya aka ma a gaban riga, bayan suna da kyau ma da tsada, shi yasa ma suka yi mata kyau sosai ita ma. Hula ta ɗaura a cinkutsin gashinta da bai samu gyara na kitso ba, sai ta fito da sauri ko takalma babu a kafanta ta nufi falo. Har ta kalli dining kuma sai ta wuce kicin saboda jin buruntu a cikin kicin. Ta san ba kowa bace za ta yi wannan buruntun face Momi. Kamar yadda ta yi tsammani ko Momin ce a ciki tana aikace-aikace za ta ɗaura abincin dare. Tana shigowa ita ma Momin ta ɗago tana kallon ta, fuskar ta da yalwan murmushi ta ce, "A'a, 'yan makarantar boko ko? Har kin dawo ashe." Murmushi ita ma Maryamun ta yi cike da farin ciki ta ce, "Eh Momi, sannu da aiki. Yauwa ya karatun? Ina fata an mayar da hankali sosai ko?" Ɗago kanta ta yi tana murmusawa, "Masha Allah, yanzu ki je kan dining ki zuba abinci yana can." To, ta amsa tana ƙoƙarin juyawa ta fice. Mummy ta ce, "Ina takalman ki? Kika fito a haka nan?" Tsayawa ta yi tana juyawa ga Momi, sai kuma ta kalli kafanta tare da ba ta amsa da faɗin, "Momi, na bar su a ɗakin. Karin ƙara ganin ki kin fito babu takalma, kin ji ko? Ko sanyin tiles ɗin nan ma ba za ki ji ba? Ki ƙara zuwa, kar ki ƙara zuwa ki saka takalma before ma ki shigo nan, kin ji?" Cikin girmamawa ta amsa wa Momin ɗin tana juyawa da sauri ta fice. Kai tsaye ɗakin ta koma ta ɗauki slippers ta zura ƙafafuwanta, kana ta wuce saman dining ta zauna tana buɗe babban kulan da ke wurin. Shinkafa mai man gyaɗa ne da wake a ciki, kaɗan ne ma mai ɗin a ciki, don haka ya kusa ƙarewa shinkafan. Sai ta ɗauki filet ta shaƙe shi da abinci, sannan ta zuba salad a sama, ta saka cokali ta soma haɗiyawa cikin sauri-sauri saboda yunwar da ke addabarta. Ga daɗin abincin da yake motsa mata har ma kunne, tsabar yadda ma tasting ɗin abincin ya kai mata. Abincin nan ya yi wani abu wai daɗi. Ji take yi wani garɗi-garɗin daɗi ta ko'ina. Kamar daga sama ta hango Sharif yana saukowa daga matattakalar bene. Lokacin daidai ta saka wani ƙaton loma suka haɗa idanuwa da shi. Lokaci ɗaya ta shaƙe saboda wata uwar harara da ya jefa mata. Idanuwanta na shiga cikin nasa. Lokaci ɗaya ta kasa riƙe kanta, nan da nan ta ƙware da abincin. Kamar ma za ta sheƙa. Har hawaye sun taru mata idanuwa sun haɗa sun yi jajir. Da ƙyar ta haɗiye tana ɗaukar ruwa ta soma kwankwaɗawa. Sharif tun wannan kallo da ya mata ya ɗauke idanuwa a kanta, yayin da haushi da tsanar yarinyan ya sake diran masa a rai, musamman ma yadda ya ga tana zuba wani uban loma. Lokaci ɗaya ya saki wani irin siririn tsaki yana wucewa kicin cike da takunsa na isa kamar ma ba zai yi ba. Sanye yake da tirikwatan wando pencil maroon color, sai farar t-shirt mai gajeren hannu da ta matse shi gam, ta fito masa da sauran suran jikinsa. Ƙafansa kuma sanye da wasu slippers masu shegen taushi baƙaƙe. Ya zura kai cikin kicin ɗin yana kallon Momi, a hankali ya furta, "Sannu da aiki, Momi." Ita ma tuni ta san da zuwan shi tunda turaren nashi ma mai shegen ƙamshi da shiga ƙwaƙwalwa ya gama dabaibaye ilahirin kicin ɗin. Amsa mishi ta yi ba tare da ta ɗago ta kalle shi ba. Ganin haka yasa ya gane har yanzu tana fushi da shi ne. A hankali cikin sanyin muryarsa ya ce, "Mommy, I am sorry, Mom." "For what?" Shiru yayi ya kasa magana sai kallon ta yake. "Ka je ka zuba abincinka ka ci. Ka yi min rumfa a nan, bana samun shan iska." "Mom, menene?" Ta faɗa tana tsare shi da waɗannan manyan idanuwanta da suka shiga cikin jikinsa sosai. A hankali ya sauke ƙwayar idanuwansa a ƙasa yana cewa, "Daddy fa." Sai da ta ɗan ja sakwanni tun sannan ta mayar da hankalinta akan yankan albasa da take yi. Ta ba shi amsa da faɗin, "Ka duba ma a ɗakinsa mana, yana nan." "Momi, wallahi na yi sallama ɗazu, na yi a zuciya ne, ki yi haƙuri kin ji? Tun da ka ce ka yi, ai ba zan ja magana ba, shikenan. Ka tafi please, kana ɓata min lokaci a nan." Juyawa ya fice cike da sanyin jiki. Yana fita ya sake haɗa idanuwa da ita. Wacce ma har yanzu tura abinci a baki take, sai dai kan a yanzu ta rage cin abincin da sauri, tana ci ne a natse gudun ma kar ya sake kama ta tana wannan uban loma, don ita kanta ta ji kunyar kama ta da tana wannan loma, sai ka ce wata manyunwaciya. Yawu ya haɗiye yana ɗaukar kansa tare da ɗaure fuskarsa ta mau, ya nuna kamar ma bai san ma da zaman ta wurin ba. Ya nufi firij kai tsaye, kwalin Hollandia ya zura hannuwa ya ɗauka, sannan ya juya ya haye sama. Maryamu ta bi shi da kallo kamar za ta haɗiye shi, sai da ya ƙule Sannan ta samu damar sauƙi ajiyar zuciya tana ƙarisa cin abinci kafin nan ta tashi ta koma kicin. Momi ta ce, "A har kin gama ne?" "Eh Momi, na gama." "Sharif yana wurin ne koko ya tafi?" "Ai ba zai zauna ba. Ya ɗauki kwalin Hollandia a firij da ya hau sama." "Ok, je ki tattaro min kayan wurin. Ki zo ki wanke su, kin ji?" To, waye tambaye ta ne ma da take cewa an ɗauki kwalin Hollandia an kai sama? Eh. Faɗi, ba a tambaye ka ba. Eh, ya tafi, shikenan ko? Magana ta ƙare. Duka duka nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance ko?